Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa a cikin sabon bidiyon mu. Yau na kawo mana bidiyo ne akan yadda mutum zai yi transfer ɗin coin daga kan Binance Exchanger zuwa duk wata exchanger da yake so ya yi transfer ɗin shi, ko kuma zuwa kan wallet kenan. To da farko, idan yau ne farkon zuwanka, ka danna mu alamar subscribing, sannan kuma ka taɓa mu alamar ƙararrawa domin na saki sabon bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da kai insha Allah. Na gode. Yawwa, to ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye. To da farko abin da za ka yi shine za ka shiga kan Binance ɗinka, misali kamar haka, gashi zan shiga kan Binance ɗina, bari mu jira ta buɗe. Tana ɗan yin loading ne. Yawwa, gashi nan. Yawwa, idan ta buɗe za ta kawo maka wuri kamar haka. Wannan shine home page ɗinka na farko idan ka shiga kan Binance kenan ko. To abin da za ka yi shine bayan ta kawo maka nan wurin, sai ka duba daga nan akwai wallet daga nan kenan, sai ka taɓa wallet. Bayan ka taɓa wallet, za ta kawo maka wuri kamar haka. Abin da za ka yi shine na biyu, sai ka taɓa spot ga nan daga sama. Bayan ka taɓa spot, to yanzu wannan gashi daga nan sai ka taɓa withdraw ɗin nan daga nan kenan, sai ka taɓa withdraw. Kana taɓawa za ka ɗan jira kaɗan ya buɗe, zai kawo maka wuri kamar haka. In ya kawo maka wuri kamar haka, wannan su ne coins ɗin da nake da su a nan wurin. To amma yanzu zan yi amfani da Tron kenan, gashi nan zan yi amfani da Tron, ina da guda 300 da wani abu. Sai ka danna kan shi, bayan ka danna zai kawo maka wuri kamar wannan na farkon nan, shi za ka shiga. Bayan ka danna shi zai kawo maka wuri kamar haka. In ya kawo wuri kamar haka, abin da za ka yi shine daga nan sama ga address, nan kuma ga network, nan kuma ga inda za ka sa amount kenan na wanda za ka tura. To mu yanzu za mu yi pasting address ɗin, za mu riga na ɗauko shi. Kai ma sai ka ɗauki address ɗinka sai ka yi pasting gashi daga nan wurin da aka sa address, sai ka yi pasting address ɗinka. Bayan ka yi pasting, za ka ga automatic sun kawo maka wannan ɗinka, network ɗinka, gashi nan Tron network, Tron kenan. Sai kuma nan wurin sai ka sa amount ɗin da za ka tura a nan wurin kenan. Sai ka sa amount ɗinka gashi nan, ko dala ko guda 50 ko guda 40 ko kuma guda 100, kuma nawa ne dai sai ka sa a wurin kawai in kana so ka tura kenan. Idan kuma ba da shi za ka yi amfani ba, misali kana so ka tura gaba ɗaya ne, to sai ka duba daga nan wurin, daga nan gefen ga max, daga nan gefen sai ka taɓa wurin. Kana taɓawa, to gaba ɗayan da ke akan wallet ɗinka ne zai fita gaba ɗayan shi kamar yadda kuke gani. To bayan ka danna, abin da za ka yi shine gashi daga nan max nan za ka danna in ka so ka tura gaba ɗaya kenan. To bayan ka danna, gashi nan gaba ɗayan shi ya fito, gaba ɗayan da ke akan wallet ɗinmu ya bayyana. Za mu tura shi ne gaba ɗaya kenan. To sai ka zo sai ka danna nan withdraw ɗin nan daga nan gefen, sai ka taɓa withdraw daga nan kenan. Kana taɓawa za ta ɗan yi loading kaɗan, zai kawo maka wuri kamar haka. Suna tabbatar maka cewa abin da ka sa daidai ne. In ka tabbatar da cewa ka sa komai daidai, sai ka taɓa confirm ɗin nan daga nan. Kana taɓawa zai ɗan yi loading kaɗan, zai kawo maka wuri kamar haka. To a nan wurin za su tura mana, suna buƙatar OTP ne guda biyu, na authenticator app da kuma na Gmail ɗinmu. Gashi nan. To kowanne yana da muhimmanci. In sha Allah zan yi bidiyo akan yadda ake saita authenticator app, zan yi bidiyo in sha Allahu. To yanzu za mu fara ɗauko na authenticator ɗinmu kenan yanzu. Saboda haka za mu taɓa kan shi kamar haka. Bayan ka taɓa, yanzu gashi sun ce muyi pasting na authenticator. Kun san dama shi kawai zuwa ake ɗaukowa, ba wai turawa suke yi ba. Gashi mun shigo, za mu ɗauki namu, gashi nan. Na yi copy ɗin shi na dawo. Gashi na zo zan yi pasting nashi a wurin. Shi na yi pasting, gashi ya sa mana good. To sai kuma na Gmail shi ma za mu shiga. Shi ma gashi sun ce sun tura. Za mu je mu ɗauko shi shi ma yanzu in sha Allah. Bari in je in ɗauko shi mu gani. Gashi nan na je zan ɗauko shi. Na shiga Gmail ɗina, Gmail ɗinka wanda kake karɓar saƙo nan za ka shiga. To bayan ka shiga, gashi nan na shiga. Ga saƙon da suka tura nan. To sai ka duba gashi nan, sai ka paste na, sai ka copy na wannan kai na OTP ɗin gashi, sai ka koma shi ma sai ka je sai ka paste nashi a wurin kamar haka. Gashi nan, bari su ɗan yawa, sai ka danne. In ka danne, gashi nan ya fito ma. To gashi nan automatically gashi shi kenan, ba wani wahala. Mun riga mun yi withdraw ɗin wannan ɗin mu kenan, Tron ɗin mu kenan kamar yadda kuke gani. Gashi nan yana processing, gashi nan yana yin processing yanzu haka. Mun riga mun yi withdraw ɗin Tron ɗin mu. Yanzu muka taɓa nan review history ɗin nan daga nan ƙasa, idan muka taɓa za ku gani. Bari in taɓa, za ku ga gaba ɗaya Tron ɗina za ku ga babu shi a wurin, kun gani ya riga ya fita daga kan wannan exchange ɗin kenan.
Gashi kamar yadda kuke gani. Gashi nan daga nan sun sa mana minus 338 wanda muka tura kenan. Gashi nan mun karɓe shi a Bybit ɗinmu kenan. Gashi nan har sun mun depositing akan Bybit ɗina kenan. Dama daga Binance na tura zuwa Bybit. Bari in shiga ku gani. Gashi nan na shiga cikin Bybit. Na shiga kan Bybit, gashi kamar yadda kuke gani. Gashi ya zo, gashi TRX, gashi nan. Gashi daga nan gefen kuma za ku ga balance ɗinmu, gashi nan guda 338 muka tura. Bari in koma kuma ku gani akan wallet ɗin kenan, ta kan Bybit kenan. Gashi nan na taɓa asset. Gashi dama idan an tura ma abu zai zo ne akan funding account ba akan trading account ba. To gashi nan yana kan funding kamar yadda kuke gani. Bari in shiga ku gani. To gashi nan kamar yadda kuke gani, ga Tron ɗinmu nan ya riga ya ƙaraso, gashi nan. Gashi nan guda 338, gashi nan. Gashi nan guda 338. To haka ake yi. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mun like, sannan kuma ka taɓa mun alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin na saki sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai insha Allah. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.